Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma shiri kashi na biyu, a inda muke tattauna da wannan baiwar Allah wacce a jiya ta faro da bamu labarinta, labari mai cike da abin tausayi, labari mai ƙalubale. Kuma mun ji yadda tun farkon labarin ta gaya mana cewar daga cikin labarinta wanda kuma ba za ta taɓa manta da shi ba shine rasa mahaifi da mahaifiya da ta yi ba tare da lokaci ya ja ba, wanda kuma da muka shiga cikin labarin ta gaya mana yadda irin ƙalubalen ya zo ya iske ta. Ta fara ba mu labari musamman a wannan gaba da ta ce an rabu tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta, wanda kuma a lokacin ta ce tana ƙarama, ba ta iya gane abubuwa duk abin da suke wakana. Daga bisani kuma ta ce mahaifiyarta ta je ta auri wani bawan Allah, sai dai ita a wannan lokaci tana zaune a wajen kakanninta ne, wanda ta ce suna ba ta matuƙar kulawa. To amma dai wancan miji ga mahaifiyarta shi ma kuma ta ce yana ba ta matuƙar kulawa, musamman a lokacin da ta ziyarci mahaifiyarta ko kuma lokacin da shi wannan miji ga mahaifiyarta ya kawo ziyara wannan gida na kakanninta. Wanda kuma ta ba mu labarin irin yadda wani lokaci ta ziyarci mahaifiyar tata, duk da wannan lokaci tana da ƙarancin shekaru. Amma ta ce a wannan lokacin da ta je ta iske mahaifiyar tata, ta same ta tana wanki. Ma'ana a wannan lokaci da ita a yadda ta fahimta, ta fahimci cewar lafiyar mahaifiyarta kalau. Sai dai a lokacin da za ta je ta ce wani almajiri ne, wato almajirin kakarta, shi ya kai ta. Bayan kuma ya kai ta, shi wannan almajiri ya koma gida. Duba da ita wannan baiwar Allah tana da ƙarancin shekaru, a lokacin da ta tashi tafiya gida sai mahaifiyarta ta kawo ta bakin titi, ta kuma ɗora ta a mota, ta ce za ta iya gane gidansu. Wannan baiwar Allah ta amsa mata da cewar eh, za ta iya ganewa, ta mata kwatance matuƙa. Sannan kuma shi wannan yaron mota na wannan mota shi ma ta mashi kwatance, ma'ana gurin da za a sauke ita wannan baiwar Allah. To dai ta ce bayan ta je gidan, washe gari sai kawai aka aiko gidan kakannin nata, aka gaya mu waɗannan kakanni nata cewar mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa. Duk da dai a wannan lokaci ta ce an ɓaɓɓoye mata, su waɗannan kakanni nata ba su iya gaya mata ba. Sai dai ta ce ko duba suke tana da ƙarancin shekaru, kuma suka tafi suka batta a gidan ita kaɗai. To daga baya dai ta ce ita da kanta ta yi tunani cewar ta tafi wajen mahaifiyarta. Ta fito kamar za ta tafi ɗin, sai ga wasu daga cikin mutanen da suke zaune a wannan gida nasu, wato gidan kakanninta kenan, aiko suka tasa ta suka tafi da ita. To a can ne dai da ta je ta fahimci cewar lalle fa mahaifiyarta ce ta rasu. Duba da ta ce shigarta ke da wuya aka fara haba-haba da ita. Daga baya kuma aka yi ta bata haƙuri, kana aka shiga da ita wajen mahaifiyarta. Ta ce ta ga mahaifiyarta tana kwance, har ma muka tambaye ta akan cewar ko a wani yanayi ta ga ita wannan mahaifiya tata. Ta ce duba da a lokacin tana da ƙarancin shekaru, amma dai ita abin da za ta iya tunawa shine ta ganta dai an sa mata zanin atamfa, sannan kuma a hancinta an sa mata auduga. Kuma ta ce a lokacin tana da matuƙar jin tsoro, bata iya ƙarisawa wato inda mahaifiyar tata take ba. Daga baya dai tana ji tana gani ta fita ta bar mahaifiyarta. Sai ta ce maza sun shigo wannan gida sun ɗauki mahaifiyar tata a cikin makara, sun tafi da ita wajen bisnewa. To dai daga baya wannan baiwar Allah ta ce ta koma gida, to amma dai tun ba a ci Talata da Laraba ba, shi ma Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, dukko da ta ce shi ma yana matuƙar ba ta cikakkiyar kulawa. Musamman ta ce za ta iya tunawa a wannan lokaci shi yake zuwa kullum safiya ya kai ta makaranta, idan kuma aka tashi ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan, wanda kuma yanzu za mu shiga shiri na biyu. Sai ku biyo mu tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a karo na biyu cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barka ka dai.
Masu sauraro, ina muku barka da safiya.
To a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gabar da kika ce bayan rasuwar mahaifiyarki kin fa dawo gida, kuma su waɗannan kakanni naki sun ci gaba da baki cikakkiyar kulawa, kuma kin ce shi ma mahaifinki yana baki kulawa, duba da kusan kullum shi yake zuwa ya ɗauke ki kai ki makaranta, idan lokacin tashi kuma ya dawo da ke gida. To daga baya fa kin ce shi ma kuma Allah ya ɗauke shi ba tare da an daɗe ba tsakanin mutuwar mahaifiyarki. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya. Yanzu sai mu ɗora. Bayan an zo muku da labarin cewar shi ma mahaifinki ya rasu, ya kika ji a wannan lokaci?
Gaskiya ban ji daɗi ba, amma ba wai gida na samu labarin ba, bana gida na samu labarin rasuwar mahaifina.
A lokacin kina ina?
A lokacin ina makarantar Islamiyya.
Ma'ana da safe ne ko da yamma?
Da yamma ne. Ina Islamiyya aka zo aka faɗa min cewa Allah yi wa mahaifina rasuwa, an zo an faɗa a Islamiyya.
Shi wane ne a wannan lokaci ko wace ce ta zo ta gaya miki a Islamiyya ɗin?
To, kakata ce ta je Islamiyya ta samu shugaban makarantar take gaya masa cewa Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, tana buƙata ta a can ɗin.
To a wannan lokaci zaki kai akalla shekara nawa? Duk da na fuskanci kamar faɗo shekarun yana maki matuƙar wuya. To amma shi wannan shiri yana tafiya ne kusan da lokaci, musamman na shekaru ɗin, a duba da su masu sauraro su gane cewar to menene zai daidai da abin da kika faɗa a daidai wannan lokaci. A wannan lokaci idan kika kwatanta zaki kai shekara nawa?
Gaskiya dai ai ba jimawa aka yi ba, duk dai bai fi 8 ɗin ba, amma na ƙara 9. Ai ba tazara aka samu tsakaninsu da yawa ba, ba zai wuce tsiransu wata 2 ba.
Wato tsakanin mutuwar mahaifinki da mahaifiyarki?
Eh, ba zai wuce wata 2 ba. Na dai ƙiyasta ne saboda ka san ba zan gane lissafin kamar yanzu a ce sati ɗaya zan iya fuskantar sa ba, tunda a lokacin kaka yarinya ce kawai, sai dai ba zai dai wuce wata 2 ba.
To mun ji kin ce kakarki ta zo wannan makaranta kuma ta gaya wa shugaban wannan makaranta. Shi shugaban makarantar shine ya same ki ya gaya miki?
Ba shi ya same ni ya gaya min ba. Kawai ji ne makaranta ta ɗauka babana ya rasu, babana ya rasu. A can ɗin kawai hankali na shi ma ya tashi. Dan abinci ma da zan ci mun fito break gaskiya ban iya ci ba.
Lokacin baki riga kin ci abincin ba?
Ina shirin zama zan ci, amma koma aji ban ma fito da wuri ba zan ci, kawai sai na ji ana cewa babana ya mutu. To ƙarshe ma dai muna ciyayya da wata yarinya, ƙarshe ma dai na ji ba zan iya cin abincin ba, na tashi na tafi.
To ita wannan kaka taki ita ce ta tasa ki ta tafi da ke, koko ke ce da kanki kika koma gidan kakanninki?
Ita da kanta ta zo muka tafi tare da ni da ita.
Tsakanin shi gidan da mahaifinki yake da kuma gidan da su kakanninki suke akwai tazara ne?
Ba wani ɗan nisa tsakaninsu. Kuma asali ma abincin ma da zan ci babana ne ya ɗauki nasa ya bani da kansa.
Kika ce babanki ya ɗauki nashi, to a wannan lokaci a gidansa kike?
Na je na wuni a gida kuma ba shi da lafiya, amma ban san ba shi da lafiya ba. Ya ma jima ma ba shi da lafiya, amma ni ban fuskanci ba shi da lafiya ba. To zan tafi makaranta ranar ba kuɗi a hannunsa. Amma gaskiya a time ɗin ina da ƴan rigima kaɗan, ina yarinya. Idan ya ce min ba shi da canji to ba zan tafi makaranta ba, duk inda canji yake sai an nemo an bani. To na fi gane ya ce min ba shi da shi kawai, sai ya ɗauki abincin sai ya ce min gashi. Ni a tunanina na masa wayo, na anshi abincinsa kuma ga nawa zan ci.
Wato kika haɗa da abincinki da abincinsa gaba ɗaya kika handame kika tafi da shi?
Eh, na ajiye nawa a gida, nasa kuma na tafi da shi in ci a makaranta, in na dawo sai in ɗauki nawa in ci.
Tunanin kin masa wayo?
Eh, a tunanina na masa wayo. To kuma abincin ma da ya bani ban ma ci shi ba, aka zo aka bani wannan labarin mutuwar tasa.
Ma'ana a lokacin daga can gidan kakanninki kikan iya tahowa gidan mahaifinki ba tare da an rako ki ba?
Ina iya zuwa ba sai an raka ni ba.
Wannan gida na mahaifinki a lokacin yana da wata mata?
Eh, suna tare da wannan kishiyar maman tawa.
Wacce tun farko suke tare kuma kika ce Allah bai ba su haihuwa ba.
Eh, suna tare kuma tana bani kulawa sosai, ba ta nuna mun bambanci ko ita ba ita ta haife ni ba, to da ma wa za ta nuna mun bambanci. Yadda uwa take kula da ƴarta haka take kulawa da ni. Duk da dai Allah shi ya san me yake zuciyar ɗan adam, amma ni bata nuna mun komai ba.
To kika ce ita wannan kaka taki ta sake kun tafi gidan kakanninki ta koma da ke koko gidan mahaifinki inda aka yi rasuwa?
Gidan mahaifina ta tafi da ni, da na je ma shi ma an kawo gawar tasa, amma gaskiya a time ɗin na je na ga mahaifina, na ma je na tsugunna a kusa da shi inda yake.
Tunda a lokacin kusan ilimi ya fara shiga kanki daga ma makarantar Islamiyya kike, kin iya masa addu'a?
Har yanzu ma ina masa addu'a.
A'a, ina maganar a wancan lokacin duba da kina da ƙarancin shekaru, kin ga ai lokacin da mahaifiyarki ta rasu watakila ki je ma kusa da ita ba saboda tsoro. A wannan lokaci shi mahaifinki kin zuwa kusa da gawarsa?
Na je kusa da shi, ni ma a lokacin tsoron neman sa ne na rasa, amma na je kusa da shi na gan shi sosai.
Kuma kin masa addu'a?
Na masa addu'a.
Kin gaya mana a baya yadda da kika je kika samu mahaifiyarki kika ganta, shi mahaifinki a wannan lokaci a wani yanayi kika gan shi?
Shi ma dai an rufe shi, amma na ga fuskarsa kuma na tsugunna a kusa da shi ne masa addu'a.
Bayan kin je wannan gida, kin samu mutane da yawa a gidan?
Da mutane sosai, tunda idan aka yi mutuwa ka san ba wuya waje ya cika.
Su mutanen da kika samu, tunda kin ce a gidan da kika je gidan mahaifiyarki mutane sun janyo ki a jiki da sauransu, kuma gashi duba da ke ce kusan auta a wannan gida, kuma kin ga shi ma mahaifin nan naki ke ce auta kuma ke ce mace wacce yake alfahari da ke. A wannan lokaci akwai waɗanda shi ma ɗin suka janyo ki a jiki musamman a daidai wannan lokaci na rasuwa?
To gaskiya dai ana dai bani kulawa sosai a wannan.
Ina maganar a lokacin da aka yi rasuwa ɗin da kika zo gidan, ya mutane suka yi miki?
Gaskiya suna jin tausayi na, ba ma ni kaɗai ba har ragowar 'yan uwana, saboda duba da yanayin yadda aka dinga mana mutuwa a wannan lokacin, sun tattausaya mana kuma sun ja ni a jiki sosai.
Su yayyanki a wannan lokaci, duba da na san sun girma tun da tsakaninku kusan shekara 12, su a wani gida suka zauna?
Sun rayu da ita matar baban nawa.
Suna tare da mahaifinku?
Eh, sun rayu da ita, kuma har ma Allah ya kai lokacin da za su yi aure, sun rayu, sun yi aure yanzu haka.
To mun ji kin ce shi ma mahaifinki Allah ya yi masa rasuwa, kuma kun je gidan da kakanninki. Bayan an kai mahaifinki wato kabarinsa, mutane sun dawo. Yanzu a gidan kina gidan, ya kika kasance a gidan, kika ci gaba da zama?
A'a, ban ci gaba da zama a gidan mahaifina ba, ai daman ba a can nake ba. Na ci gaba da zama ne a gidan kakannina, amma kuma ban yadda matar babana ba. Ina ziyartar ta in je in gaishe ta kamar yadda na saba inda mahaifina yana nan, kuma na ci gaba da zuwa in je in yi wuni na a can, in yi harkokina a can. Idan na dawo ta zuba min abinci idan na dawo daga makaranta, kuma ta min wanka, ga kayana nan ta goge min, in ma ta ga bani da fensir ta siya min, ta bani kuɗin makaranta. Kuma in sallah ta yi tana yi min ɗinke-ɗinke na sallah, ba dai ta nuna min wani abu gaskiya.
Duk wannan kulawa kenan da mahaifinki a baya yake baki, ita wannan baiwar Allah ta ɗora daga inda ya tsaya.
Ta ɗora daga inda ya tsaya, kuma su ma kakannina ma sun ci gaba, duk da dai Allah shi ya san me yake zuciyar mutum, amma ina cikin ruɗani sosai, duk da dai wasu suna ce min kamar wannan mata ba san mahaifiyata take ba, wasu ma suna gaya min cewa kamar ita ta kori babata daga wannan gida. To amma ba zan iya fuskantar komai ba saboda ina ƙarama. A wannan time ɗin tana nuna min kulawa sosai, amma mutane suna nuna min cewa ita ba son mahaifiyata take ba, kuma suna ganin ta yaya tunda ba ta son mahaifiyata ni ma za ta so ni, ni kuma ban ga komai ba gaskiya.
To.
To ke a wannan lokaci, duba da kin ce ana ta gaya miki cewar fa wannan abubuwa da matar mahaifinki take miki wai ba son ki take ba, kuma su mutane ne kika ce suna gaya miki haka, kin bi nasin tunda so suke ki barta, kin barta din?
Gaskiya ban barta ba, dan a yanzu ma ina tare da ita sosai.
Ita a wannan lokaci tana jin labarin irin abubuwan da ake faɗa a kanta na cewar ba dan Allah take tare da ke ba?
Gaskiya ban sani ba ko ta sani, amma dai daga baya dai ta so ta ɗan nuna min, ta so ta sani, amma bata fayyace min zancen ba.
Irin yadda ke ake zuwa a gaya miki. To a wannan lokaci ke kin dan canja mata ne game da yadda kika ɗauke ta a baya?
Ban canza mata ba, ban kuma nuna mata ba. Muna tare da matar mahaifina, tana bani kulawa, duk da dai ba tare da ita nake zaune a gida ba, ina zuwa dai ina ziyartar ta lokaci lokaci. To ba jimawa sai Allah ya yi wa kakana rasuwa, wanda ya haifi mamata wanda nake wajensa.